Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar Najeriya ga baki ɗaya zan ce, ba iya jihar Kano ba, da kuma hukuma ta EFCC, abubuwan da kuke abubuwa ne masu kyau, wanda duk mutumin da ya san me yake yi, in shi mai hankali ne, ba zai taɓa yin wasa da kuɗi ba ko ya ci zarafinsu, tunda kullum cikin rayuwar ya za a yi a samu ake yi. Zan yi magana ne akan wannan yarinya Samha M Inuwa da take hannun EFCC. Maganganu sun yi yawa, wa maganganu sun yi yawa da kiraye-kiraye, ana ta magana ya kamata ambassador ki fito ki magana, ambassador ki fito ki magana a matsayin ki na shugaban jarumai mata. Na ce to, bari in fito zan yi magana, zan jefi tsuntsu biyu da tarko ɗaya. Hukumar EFCC hukuma ce wacce take yin abin da ya kamata. A zahirin gaskiya, ka nuna Allah ma baya son irin abin da yaran nan suke yi, fariya da nuna ita kullum. Samha, ni na yi rayuwa da Samha, kuma ina ba ta shawara in ce mata abu kaza, abu kaza. Ita rayuwar nan da kuke gani ba komai bace ba, amma ina mata uzuri guda ɗaya a rayuwar duniya. Yanzu kamar ni, in ka ce in wulaƙanta ₦10, ₦10 dai ka ce in shafa majina da ita, na rantse da Allah, ko me zaka mun ko me zaka ban a duniya ba zan yi ba. Saboda me? Saboda na san ciwon ta. Na tashi ina neman kuɗi, kuma na tashi na ga iyaye na suna neman kuɗi tun ba ni da wayo. To kun ji tallan agwaluma kuma suke yi. Oh, Kano kan ɗaki. To ina za ka ji wannan tallan agwaluman a Abuja? Waye zai maka wani tallan agwaluma? Ina cikin bidiyo sun katse ni kai mai agwaluma. So gaskiyan magana, Samha bata kyauta ba, bata yi daidai ba, amma a matsayina na President Association of Kannywood Female Artists, min talla bidiyo nake yawa. So a matsayina na President Association Kannywood Female Artists a kafa kenan, ina mai ba da haƙuri, ina kuma mai biyayya ga shugabanci da hukunci da a sassauta mata wani hukuncin da za a yi mata, tunda wannan abin damun ba taɓa yi ta ba, abu ne aka yi shekara da shekaru, kuma sai yanzu Allah Subhanahu wata'ala ya fito da abin. To a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, hukumar EFCC, a yi haƙuri, a yi haƙuri, hukumar EFCC, a yi haƙuri, don Allah don Annabi a sassauta mata. Wannan abin da aka yi mata da kamatan da aka yi zai zame mata izina, za ta gyara wasu abubuwa da yawa na halayen rayuwar Samha, saboda Samha yarinya ce wacce komai nata tana son ta fito da shi social media, ta faɗa, ta nuna ta isa. To irin waɗannan abubuwan su ake gudu. Wallahi wani yana gefe bai san ka ba, baya mu'amala da kai, amma irin wasu abubuwa da kake yi yake sawa sai ka ga shi wannan mutumin haka kawai ya maka baki baki kuma da kake gani wannan masifa ne. Muna neman mata afuwa akan wannan matsala. Allah Ubangiji sassauta mata, kuma hukumar EFCC ku sassauta mata. Mun kawo kokon mu, kuma wannan abu zai zame wa Samha izina, dan na san za ta fito za ta ga bidiyo na, zai zame mata izina a kanta. Don haka wannan abu izina ce. Kuma wani abu guda ɗaya da wannan abin yana da nasaba da wasu abubuwa da suke faruwa. Shi yasa kullum ta Allah ta'ala, idan kika ga mutum biyu suna tare, suna ƙawance, suna mu'amala, to in za ki ba da shawara mai kyau, ki ba da shawara. Idan ba za ki ba da shawara ba, ki ja bakin shiru. Samha 'yar gidana ce, ina mu'amala da Samha, tana mutunta ni, muna rayuwa da ita sosai yadda ka san kanwar da muke ciki ɗaya. Da haka na ɗauki Samha, saboda Samha duk inda take zan kira ta in ce, "Samha, zo ki je ki min abu kaza." Bata taɓa yi min musu ba, kuma bata taɓa gajiya ba. Amma silar dalilin auren Sadiya Haruna da G Fresh shine ya ba mu matsala da Samha, da suka ja ta suka yi amfani da ita, sai na fita daga harkar ta. Ni ban yi faɗa da ita ba, kuma ba wata mummunar kalma tsakanina da ita. Wallahi azim, da na ga an kama ta nan, an saka an yi posting an ce EFCC sun kama ta, wallahi har ga Allah ban ji daɗi a raina ba. Har ga Allah ban ji daɗi a raina ba, saboda wani lokacin akwai mutum alkhairin da yake maka ka tuna shi.
Duk sharrin da mutum ya maka, akwai alkhairi guda ɗaya da zaka tuna shi dan ne wannan ɗin. So don haka ina kira da yawun ƙungiyar mu ta jarumai mata da mu neman mata afuwa a gurin hukumar EFCC. Mu masu biyayya ne, masu bin doka da oda ne, kuma insha Allahu wannan abin da Samha ta shine karo na farko kuma shine karo na ƙarshe. Ina mai roƙon mata hukumar EFCC da Allah da a taimaka a yi mata hukunci mai sassauci, tun da yarinyar nan tana business ɗinta, tana sana'ata. Maybe ma da suka je kama ta, a shagonta suka kama ta, tunda tana neman kuɗinta. Don haka wannan zai zame mata izina. Mu ma dukkan mu ma muna da shagunan nan, amma ba mu taɓa ɗorawa a media mun nuna izgilanci ko mun yi wasa da kuɗi ba. Kuma kuɗin nan, alhamdulillah, Allah ya rufa mana asiri. Amma duk mutumin da zai ɗauki kuɗi ya rinka watsawa yana wulaƙanta kuɗi, hukumar EFCC, ko mun girman shi ko mun ƙanƙanta sa, a kama shi a hukunta shi. Akwai mutanen da suka mai da shi al'ada ma. Ita Samha wannan ta yi abin ne tun ba ta da hankali, saboda lokacin da ta yi wannan bidiyon, wallahi lokacin bata ba fara business ba. Yanzu ka ce ta ɗauki kuɗin ta ɗaga shi, ta yaga shi, ta share hanci, wala ba ta yi ba. Saboda ai ta sanya ake ji idan ana sana'a, ta sanya ake yi ake tara kuɗi. To ina roƙon hukumar EFCC da a rangwanta wannan yarinya tamu, dan Allah dan Annabi, a rangwanta mata. Allah kuma ya kiyaye gaba. Amma fa ba wai cewa na yi a rangwanta mata a sake ta kuma ta fito ta ci gaba da abu ba, ya zame miki izina. Sannan irinsu irinsu kuma hukumar EFCC, wannan abin da kuke yi yana burge ni. Saboda me? Akwai waɗanda suke almabozaranci ma da kuɗi, wanda ɗaya bayan ɗaya ya kamata ku rinka searching ɗin kan TikTok kuna ganin me yake faruwa a social media nan. Ƙwarai da gaske, wani gidan za su kwana ba su ci abinci ba. Ni yanzu da in je in cire 100,000 na yi wa makaɗi liƙinta ko in watsar da ita a ƙasa, wallahi gwara in tafi in nemi gidan marayun da ba su ci ba ba su sha ba a unguwarmu na ba su ci. Ko dan haka ka tashi rayuwarka kuma ba ɗora kake a social media ɗin nan ba. To Ubangiji Allah ya taƙaita, Allah ya gayyafa wa abin ruwan sanyi, Allah ya rufe asiri, Allah kuma ya shirya ta. Kuma wannan fitina-fitina da suke yi, Allah ya kawo ƙarshen sa, domin ba abin da yake da sharri da tsanani da masifa irin kana mu'amala da mutum kuma kana ka dawo kuma ya zama shine enemy ɗinka, ku rinka rigima da shi, ba shi da amfani. Shi yasa yanzu ka zauna kai rayuwarka kai kaɗai ma ba tare da kowa ba ya fiye maka. Allah ya sa mu da.